Suka ɗora masa. Mataimakin Senate President ne ba. Idan ba Senate President, shi yake hawa kujera. Ko ran nan shi ya hau kujera. Ko ran nan shi ya hau kujera, kuma ina majalisa. Kowa ya gani a wannan sati da ya wuce. Kowa ya gani shi ya hau.
Ba ɗanawa aka ba shi ba?
Ai ba magana ɗana, tsarin mulki ne ya ba shi dama haka. Da zarar Akpabio baya nan shi ne. Wannan tsarin mulki ne ya ba shi, ba alfarma aka yi masa ba, Allah ne ya masa alfarma da kansa. Kuma idan baka mance ba, kwamishinonin Ganduje sun je wajensa gaba ɗayansu, kuma suka zo suka yi mabayi'a da shi. Akwai wannan Alhaji Kabiru na Tarauni, ai kaga kwamishina ne. Sannan akwai kuma wani wanda yake dogo ɗin nan, wane ne shi ma kwamishina ne.
Musa Salihu.
Musa Salihu. Aka zo aka yi magana, suka ce suna masa mabayi'a. Sannan Musa Iliyasu Kwankwaso, Allah ya saka masa da alheri, ya ce to idan ban masa mabayi'a ba, so kuke in je in wa ɗan NNPP mabayi'a? Ya ce Barau ɗan jama'iyya ne, nan ne masa mabayi'a mai laifi. Amma da ike Mutari Isha sakaran ɗan siyasa ne mara basira, wanda shi ke shi kullum baƙin ciki ike nunawa a cikin al'amarinsa. Bayan fa ina zaune a wajen aka faɗi wannan, waɗannan suka tashi suka ce sun wakilci sauran kwamishinoni, sun goyi da baya. Amma da yake munafikin ɗan siyasa ne Mutari Ishaq, wasu da ya fito ya ce a mu mun je mun ce za mu je wajen mai girma Sanata Barau Jibrin, shi ya gayyace mu, kuma sai da muka faɗa Baba Ganduje muka ce za mu je, amma ba mai magana cewa muna goyon bayan Barau tsaya takarar gona ba. Ka ji munafikin ɗan siyasa wannan, gaba ɗaya mutane suka ringa la'antarsa akan kasuwar Ƙofar Wambai. Yau gashi idan ka je da keke guda biyu ba zai yi kwana ba. Duk harkar Allah wadare addu'ar da aka ringa masa da ije kyakketa kasuwar Ƙofar Wambai a gaban rumfar ka, sai a je a yi rumfa, ko ka biya ko kuma wani ya biya. Mutane da yawa sun mutu saboda baƙin cikinsa.
Amma kamar da ba faɗar abin da ya faru ba ne a wancan zama, shi yasa ya fito ya bayyana wa ga lamarin da
Ina zuwa Ya sani ƙarya ike yi, wai shi ya samu gindin zama wajen Ganduje. Ka san munafikin ɗan siyasa ne Mutari Isha, ba mutumin arziki ba ne a siyasa. Wai shi ya je da daɗa Ganduje.
Amma a matsayinsa na ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, baka gani ba lalle ba ne ko kuma yana ƙoƙari ya kauce wa goyon bayan wani ɗan takara,
Idan ba mutum mahaukaci ba, waye zai zaɓi Mutari Isha? In ka zaɓe shi, ai ka sake lalata jam'iyyar APC. Ai zaɓensa haɗari ne.
Me ya illarsa da zaka ce
Ba shi saboda bai da ra'ayin kansa, zakara ne shi a rataye.
Ra'ayin wa yake?
Baya da ra'ayin Ganduje yake bi, gani yake wa zai wa Ganduje wani burga ko kuma zai wa Ganduje wani gwaninta. Har da wani cewa, ina zuwa tukuna, har da wani cewa mu mun je mun faɗa Baba Ganduje wane. To Baba Ganduje an san ba ubanka ba ne na gaskiya, ubanka ne na siyasa. Kuma duk zancen banza ne, buƙata kake so gare shi, baka iya neman buƙatar ka wajen Allah, sai dai ka nemi buƙata wajen Ganduje. Kayi Allah da Ganduje, don haka Allah ba zai biya maka buƙata ba. Kuma ko ka yi Barau ko kar ka yi Barau, Barau Ubangiji da ice kum zai zama a gwamna, sai ya zama gwamnan Kano. Ba ma son ma gudunmawarka.
Ba kwa so.
Billahi azimu, gudunmawar Magoya bayan banza, ina yake da wasu magoya baya?
Tarin magoyan bayansa. Kar ka manta fa shugabanci ne na ƙaramar hukuma, banda kuma kwamishinoni.
To ai shugabancin ma alfarma aka yi masa, zaɓarsa aka yi.
Waye ma alfarma?
Ganduje ne ya masa alfarma.
Ba cancanta ba ce?
Yanzu Ba cancanta, da ya cancanta mai isa aka zaɓi Sha'aban ya je kai ƙara, kuma Sha'aban ya kada shi a kotu? Sannan mai isa Injiniya Sugiru ya zo isa ka kada shi, idan da halinsa mutumin kirki ne? Kaga ma'ana wannan zaɓe ne na mutanen birni, har abada ba za su zaɓi Mutari Ishaq ba.
Amma wai laifi ne a cikin waɗanda suka je ziyara, wasu sun fito sun faɗi makasudi ko kuma dalilin da yasa suka kai ziyara, sai a ga baikensu misali.
Baikensu ne ai a lokacin da aka ce, a lokacin da suka ce sun yi bai'a, sai ya daga hannu ce a'a, wasu daga cikinmu sun yi mubayi'a, wasu kuma ba su yi mubayi'a ba, ko ni ban yi mubayi'a ba. To amma da yake munafikin ɗan siyasa ne, so ike ya burge Ganduje, shi yasa yazo yana faɗa wannan magana ta banza. Ba ma buƙatar gudunmawarka a tafiyar ba.
Ana nufin a lokacin da aka yi wannan maganar a gaban Sanata Barau ɗin bai faɗi haka ba kenan?
Bai faɗi haka ba, billahi lazi shiru yayi. Kaga Musa Ilyasu Kwankwaso ya fito mutumin arziki ɗan aƙida, yake cewa to dan na ce na yi Barau, me laifi na ina ce ina yin Barau?
Kaga wannan shine gaskiya, amma ba munafikin siyasa irin Mutari Ishaq ba.
Amma wasu suna ganin
Mutari Ishaq annoba ne shi da izama ma kowanne shugabanci, da ya zama municipal chairman bai zama annobar ba, da ya zama kwamishina ɗin wata uwa ya tsinana wa mutane.
An ce shi ne kaɗai zai iya saisaita rigimin cikin jam'iyyar APC.
A idan da haddasa ta dai, domin sai abin da ubansa ya ce na siyasa Ganduje, sai abin da Ganduje ya ce, kuma ka san Ganduje har abada har abadan abidina ba zai so Barau ba, saboda ba dan wani abu ba, ya Barau ya shige hankalin masu hankali, ya shiga zuciyar mutanen kirki, ya shiga zuciyar masu hankali, ya shiga zuciyar masu ilimi, ya shiga zuciyar talakawa mutanen kirki, ya shiga zuciyar malamai mutanen kirki, ya shiga zuciyar sarakuna mutanen kirki, ya shiga watan zuciyar 'yan kasuwa mutanen kirki Barau.
Ta wace siga ya shiga?
Siga saboda mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, ina ba da taimako, ibada taimakon addinin musulunci, ibada taimako ga 'ya'yan talaka, ibada taimako ga talakawan, ibada taimako ga sarakuna, ibada taimako ga 'yan kasuwa, sannan izo ibada taimako ga sauran mutanen gari. Shi isa i shiga ran mutane. Don haka mu mutanen Barau, gobe Barau muke, jibi Barau muke. Wanda duk ya ce baya son Barau, ya Allah ka bar shi da manufarsa ta ƙiyayya. Allah ka mayar masa da sharrinsa kansa.
Amma
Barau Allah zai kare shi. Barau ɗaukaka daga wajen Allah ne kuma ya ɗaukaka shi. Soyayya daga wajen Allah ne kuma Barau ya shiga zuciya al'umma talakawa. Shi isa muke fatan 2027 Barau shi ne gwamnan jihar Kano, domin shi ne zai iya ɗauko kitse a wuta don ya ba al'umma. Kuma muna wa Barau godiya, Allah ya saka masa da alheri. Kuma yanzu mutanen Kano suka fara son Barau. Kuma wa inda ka ce ana tantaunawa akan shugabanni, mun yadda a tantauna akan shugabanni. Ai kullum abin da nake faɗi, Abdullahi Abbas ma ya ce yanzu za su bari matasa su zo su riƙe jam'iyyar APC masu farin jini a wajen al'umma, ba mutanen da Ganduje idasa ba shekara 10 yana tare da su, irin sauran waɗannan jagororin na banza da jagora na ma na Jagora ma na Bunkura ba shine jagora ba.
Amma har yanzu Ganduje ai shine jagora.
Kawai dai ana naɗa shi ne kawai akan cewa shine jagora, amma wanda yake da mukami shine jagora. Kuma yanzu Barau shi yake da mukamin da babu ishi sanata. Shi kuma na shaida cewa ma an tunkuɗe shi, an ture shi. Allah ya ƙara tunkuɗe shi, sake mai da shi baya. Saboda duk mutumin da baya son Barau Jibrin, ya Allah kada ka ƙaunace shi. Mutumin da baya son nasarar Barau, Allah kada ka bashi nasara a rayuwarsa.
Wannan zargi ne kuke yi.
Wallahi
Shi bai fito ya ce gashi yana kiyayya ko ya yi wani abu da yake nuna.
Ai akwai bambanci. Munafikin ɗan siyasa ne Ganduje. Ina so in gaya maka gaskiya, ba mutumin arziki ba ne a siyasa Ganduje. Mayaudari ne a siyasa, maƙaryaci ne a siyasa. Kuma duk abin da za a shirya da Ganduje, idan ba shi ne a gaba ba zai yi da tsarin ba. Har yanzu ina nan ina yin fulani, ya tura wannan mai girma Murtala Sule Garo tsaya takarar gwamna. Ni da Murtala mun masa magana, yace to in je in faɗa Barau ya yarda zai tsaya takarar sanata, Barau zama gwamna. Shikenan. To amma yanzu ya ɗora Murtala Ni da shi da bakina da nasa a ofis ɗinsa a Abuja muka yi magana.
Da Murtala Sule Garo kun yi magana?
Ba na shara a siyasa. Kuma na san Murtala mutumin kirki ne mai haƙuri, amma ya janye shi daga kan takarar gwamna, ya janye daga kan sanata saboda ya ɗora shi takarar gwamna. Kuma ya san takarar gwamna nan Allah ne yake ba da shi, amma duk wanda zai tsaya a takarar gwamna a cikin jam'iyyar APC, wallahi Barau gaba yake da shi a soyayya da talakawa, a soyayya ga 'yan jama'iyya. Dan ba dan Barau ba, 'yan jama'iyyar APC da sun ɗanɗana kuɗinsu a Kano.